Darasi, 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 darasi.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magungunan Hausa kairan mun bi mun gamsu.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Khadija Muhammad.
Sunana Hafiza Husaini. Sunana Ruki Ajebo.
Cikin farin ciki muna sanar da al'ummarmu, masoyanmu na faɗin duniya cewa mun sake samar da wasu sabbin ofisoshi domin ƙara kusantar al'umma da ingantattun magungunan da muke samarwa. Inda muka samar da ofis ɗinmu a birnin Maiduguri, a nan Baga Road, opposite Taj Bank. Mun sake buɗe muku ofis a birnin Katsina, sai kuma birnin Kwatano na jamhuriyar Benin. Ofisoshinmu sun haɗa da birnin Kano, Abuja, Lagos, Yola. Muna da shi a Jalingo, muna da ofis a Daura da kuma Funtuwa, da kuma birnin Minna. Sai kuma ofis ɗinmu da ke a Nijar, inda muke da ofis a Niamey, Agadas, Arlit, Difa, Tawa da kuma birnin Maradi. Ofisoshinmu da ke ƙasar Ghana sun haɗa da Accra da birnin Kumasi. Muna ƙara shaidawa al'ummar garin Ngaoundéré mun sake buɗe ofis ɗinmu na birnin Ngaoundéré. Muna da ofis a nan cikin birnin Abidjan, Kamaru. Muna da ofis a birnin Duwala, sai ƙasar Chadi, inda muke da ofis a nan birnin Injamena. Al'ummar ƙasar Libya, yanzu haka wakilinmu na nan a cikin Tripoli. Jama'ar da ke Saudi Arabia, muna da wakili a nan birnin Makka. Duk abin da za mu yi, za mu ci gaba da gode wa maɗaukakin sarki, domin silarsa ne ya sa muke ayyuka ake samun biyan buƙata, musamman shahararren maganin da har yanzu bai da na biyu, wanda ya ciri tuta ya kuma samu lambobin yabo da dama a faɗin duniya, wato masturbation cleanser. Wannan magani al'ummar duniya na alfahari da shi, yanda yake magance matsaloli da cututtukan da ke damun al'umma, musamman waɗanda suka jarrabtu da aikata istimna'i, wanda ya haifar musu da larurori kala daban-daban, kama daga kankancewar gaba ko rashin kuzari ko ɗaukewar sha'awa ko kuma ƙarancin ruwan halitta, hatta waɗanda suka samu matsala na rashin aihuwa baki ɗaya, wannan maganin ya raba su da waɗannan cututtuka cikin yardar Allah. Ba za mu iya rintsawa ba sai mun ga murmushi a fuskar al'umma. Wannan yasa muka tsaya muka hana idanuwanmu bacci domin fitar da maganin cutar da ke addabar al'umma a yau, wato hepatitis, musamman hepatitis B wadda ke saurin yaɗuwa cikin mutane. In dai kana so ka rabu da wannan jinya gaba ɗaya, a auna ka a ce maka babu, ka samu sauƙi, ga Hepacure. Wannan maganin mun jarraba shi, Allah shine shaida, mutane da yawa sun samu sauƙi. Muna magance matsala irin na jini, matsala irin na sihiri, matsala irin na ciwon koda, matsala irin na ciwon hanta kamar yadda muka sanar muku. Muna magance cutar da ya shafi ɓangaren sikila da kuma yawan ciwon baya da kuma cutar da aka kasa gane kanta, an yi magani har an gaji ba a samu sauƙi ba. Jama'a, a yi amfani da magungunan cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Mamana nake nema, wanda ta kai ni makaranta, wanda ta goya ni. Mamana wanda ta kai ni makaranta, ta siya min kaya, ta goya ni, wanda madindin kacake ya karɓe ta ita.
Aji hauka ko kowa ya san madindin ka take kuma ai sai Allah.
Wataƙila aljanin da yake jikin shi ne yasa yake yawan ambatan sunan shi.
Wai dan Allah me yasa kuke bari irin wannan suke shigowa nan gurin ne? Ni fa ba ni son ganin abin kyalle. Zai kashe muku kwastoma.
Me haka? Dan Allah ka wuce ka fita ka bar nan wajen yanzu nan. Me haka kuma?
Ina mama take?
Kai, ka bar wurin nan, kana ji ko?
Mama tana nan?
Ba za ka tafi ba sai na watsa.
Wah! Ana ruwa, ana ruwa, ana ruwa, ruwan sama. Ana ruwa, ana ruwa la. Baka ji ruwan sama ba? Allah! La, wai bai ji ruwan sama ba? La ila.
Darasi, darasi.
Shehu. Shehu.
Na'am.
Me ke damunka ne? Na lura yau kimanin sati guda kenan kana kwance a falon nan. Ba ka zuwa ko ina. Fuskar ka ba fara'a. Ka daina wanka. Ɗan talabijin ɗin nan ma ka daina kallo. Ba ka zuwa ko ina, ka daina kashe kuɗi. What is wrong with you?
Ba komai.
Ƙoƙariya kake yi. Akwai abin da ke damunka. Na lura yanzu ka daina kiran sunana. Irin ɗan dad ɗin nan da ke kira na ma, dad kaza, dad ba na son kaza kaza, duk ka daina. Ka daina hawa mota ka fita. Ko na maka wani laifi ne?
No, baka mun komai ba.
Akwai matsala. Hajiya, me kuka Shehu ne? Akwai matsala. Hajiya.
Kai ba ce maka kai ka fita ka bar wurin nan ba ne ko ba ka ji?
Yunwa nake ji, ku kira mama na ta zo ta bani abinci.
Kai da Allah malam, ba uwarka a nan gurin. Get out!
Tana nan.
Rainin hankali kawai. Za ka fita ka bar nan wurin ne ko sai jikinka ya gaya maka?
Tana nan mana, tana wajen madindin ku cake, ku kira ta.
Ba za ka fita ba ko?
Ko me ma?
Ku kira mama na.
Kai, wai me yake faruwa ne?
Wallahi Hajiya, wannan ne kamar maye, tun ɗazu an ce ya fita ya fita ya ƙi fita, wai shi yana kira maman shi ta bashi abinci.
Ba za ka fita ka bar nan wurin ba sai wani juye-juye kake wa mutane?
Mama, yunwa nake ji.
Kai, ina mamanka?
Ba ta nan, tana wajen madindin kacake. Kuma ita ne dama take bani abinci, take kai ni makaranta, in yara sun tsokane ni ita take hana su. Ita take ban abinci, kuma yunwa nake ji. Ina so in ci abinci, don Allah ku yi haƙuri.
Allah sarki, rashin uwa sai haƙuri.
Haba Hajiya Binta, ke ma kina ɗaure ma ƙarya gindi. Wannan mahaukacin na ke tsaya sauraron maganganun su, mutum aka bibiya ma ja yi shaye-shayen shi ne ma ya zo ringa ce mana wani maman shi maman shi a nan.
Ko ma menene, yunwa bata san ɗan wuyi ba, ta san ɗan ƙwaya ba. Ni dai na ce a bashi abinci da ruwa da lemu.
Hajiya, har da nama?
Eh, a sa mishi guda biyu manya. Kai, je ka can a kawo maka abincin. Dan Allah ma kaka shigo cikin mutane, ka ji ko?
Darasi, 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 darasi.
Kin gani ko? Kin ga yanayin da yake ko?
Alhaji, ni kaina na yi ta tambayan shi. Ya gaya min me yake damunsa, ya ƙi ya gaya min. Amma ni na tabbata akwai abin da yake damun ka, Shehu. Ka faɗa mana abin da yake damun ka, ka ƙi ka faɗa.
Hajiya, ki faɗa mini gaskiya. Kin fi sanin halin Shehu. Ki daina wani kewaye kewaye. Ki faɗa min me ke damunsa.
Haba Alhaji. Wallahi ni ban san komai akan Shehu ba. Gashi nan da ran Allahnsa ka tambaye shi. Wallahi ban san wani abu game da shi ba. Shehu, na san wani abu akan ka?
Shehu.
Na'am.
Kin ji ko? Ya daina kiran sunana kwata-kwata. Ɗan dad ɗin da yake ce min ko yes my dad duk baya faɗa.
Allah ya kyauta.
Kai Shehu, ka faɗa mini me ke damunka. Ni ne gatanka duk duniyar nan. Kana damuwan kuɗi ne ko wani abu ko in suna maka barazana? Ko da wayansu ne suke maka barazana, zan iya magance komai. Ni ne ma'aifinka, ka gaya min me ke damunka. Faɗa min.
Ba komai.
Akwai. Ka faɗa mini. Faɗa mini da Allah.
Na ce maka ba komai, ba komai, ba komai. I'm sorry. Leave me alone, please. Just leave me alone.
Alhaji, kaga kuwa irin kallon da yaron nan ya mun?
Na gani.
To.
Allah ya sa dai ba ni bace matsalarsa.
Tabbas akwai abin da ke damun Shehu.
Darasi, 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 darasi. Darasi, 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 darasi.
Na cinye.
To, madalla, masha Allah.
Wannan ma na sha.
To, masha Allah, Kabiru.
To.
Sai ka tafi gida ko?
To.
Amma me yasa kai fitsari a wando?
Zan je, mama za ta canja min wani.
To, ka je gida ka ji?
To.
To, Allah ya kiyaye.
Na gode.
A ba komai, Kabiru.
Darasi, darasi, darasi.
Shehu, ni ne ubanka. Ba wanda ya kamata ya san halin da kake ciki face ni. Ka faɗa min me yake damunka.
Na ce maka ba komai.
Ko an yi blackmailing ɗinka ne? An turo maka hotuna ne? Ko kuma wani bidiyon aka sake yi aka turo maka?
Ba komai.
Ka ce Beli ta mutu. Zakari PA kuma an jefa shi a ruwa. Me matsalanka? Me ke damunka?
Abin da muke yi ne yake damuna, Dad.
Me muke yi wanda yake damunka?
Neman mata. Yadda har ta kai ta kawo ni da kai muka haɗu a gurin mace guda ɗaya. Ta ɗauki hotona da naka ta tura mana. Yanzu idan da hoton nan ya fita, ya zami?
Darasi, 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 darasi.
Lallai zina ba ta yi ba, Dad. Domin wata rana uba zai iya neman 'yarsa, ko kuma ɗa da uba su haɗu a gurin da bai kamata ba. Sannan wani abin takaici da yake riskan mai zina idan bai tuba ba. Yadda ya nemi matar wani, shi ma ɗin sai an nemi matarsa. Kamar yadda yake lalata da 'yar wani, shi ma za a yi lalata da 'yar shi. Kar ka manta, Dad, komai zai iya faruwa da mazinaci a kowane lokaci.
Wannan shine dalilin abin da ke damunka? Kana gudun abin kunya ko? Allah shi ya fi mana.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. PA ne. Assalamu alaikum. Hajjaji, ikon Allah. Hajiya, na ɗauka kina ciki ai, kina bacci.
Na yi bacci? Kai ma ka san ba zan iya bacci ba, ina Alhaji yake?
Yana gurin taro, Hajiya. Wannan ma kayan cefane ne ce in kawo miki. Akwai kaji, akwai zabi, sannan akwai nono kindirmo.
Kai ma ka san ba wannan bane damuwata.
To Hajiya, menene damuwarki? Ni na ɗauka ai rayuwar duniya gaba ɗayanta daga ci sai sha. Ka samu gurin kwanciya mai kyau, ka samu abinci, ka samu wuta da ruwa. Hajiya, bayan wannan sai me kuma?
Kai PA, ina mijina?
Hajiya, na ce miki yana gurin taro.
PA, ka san yau sati guda kenan ban ga Alhaji a cikin gidan nan ba. In yana cikin gidan nan kuma, in ya fita sai cikin dare yake dawowa. Yau ya kai kwana 2 kenan ban sa shi a cikin idona ba. Ina Alhaji yake kwana?
Hajiya, yana kwana a ofis.
Kin san Alhaji da san aiki, kuma sai dare yayi yake wannan aikin. Saboda lokacin zai yi aiki ba wanda ya takura masa. To Hajiya, gashi.
Kai PA, dakata. Ban gama tambayan ka ba, ina za ka je?
Hajiya, ko da ina da amsan tambayoyinki, Alhaji bai ce in amsa miki ba. Dan Allah ki yi haƙuri.
Wallahi Alhaji, yau babu inda za ka je a gidan nan.
Ke har kin isa ki hana ni fita kasuwanci na? Wace ce ke?
Wani irin kasuwanci ne za ka rinka fita kana kwana a waje? Haba Alhaji. Ai dukkan ofisosin kasuwanci dare na yi ake rufe su.
Shaguna da yawa masu cike da hajoji, wallahi sai dare ake buɗe su.
Wallahi Alhaji, ka ji tsoron Allah. Ka sani amana ka ɗauko ni daga gurin iyayena, kuma Allah sai ya mana hisabi. Ka sani duk macen da ka je ka kwanta a ita da ita a waje, wallahi Allah sai ya tambaye ka, kuma sai mun zauna da ni da kai da 'ya'yan da muka haifa, wallahi an mana hisabi saboda zubar musu da mutunci da kiman da kai da wasu matan a waje.
Ok, zargina ma kike yi kenan. To ki je ki ci gaba da zargina din.
Wani irin zargi, Alhaji? Ka sani yau wata 3 kenan ba abin da ya shiga tsakanina ni da kai. Ko shimfiɗa ta ba ka kallo, sannan ka ce zargi.
Wa ya gaya miki cewa dole sai an haɗa shimfiɗa a aure? Wa ya gaya miki dole haka ne? Ko kuma wa ya gaya miki cewa dole sai wani abu ya faru? Ai sai mutum zai iya, ko PA?
Haka ne Alhaji, sai yana da lafiya.
Me kake a nan wajen? Ina magana da iyalina ka zo ka tsaya ka yi ƙememe. Fita ka ba mu waje. Ka je wajen mota ka jira ni. Mutumin banza, mutumin wofi kawai. Ina magana da iyalina ka zo ka zuba mana ido ka tsaya ƙememe kana kallon mu. Ki yi shiru, ya isa. I'm sorry. Ki zauna.
Darasi, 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 darasi. Darasi, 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 darasi.
Subhanallah.
Darasi, darasi, darasi.
Wallahi PA, ka san Allah. Wallahi idan na ce ma zan je gare ta, wallahi na san ƙarya nake.
Alhajin Allah, ai ba za ka ji sha'awarta ba, saboda akwai irinsu kala-kala a waje. Kuma ka ga na wajen nan ai sun fi na cikin gida iya style da komai da komai.
To ai ina gama shine ma dalilin da yasa da yin auren namu ko wata ba a yi ba, ko wata ba mu yi ba, wallahi na ji gaba ɗaya ta fita a kaina.
Alhaji, akwai kuɗi, dole a shagala a wala. Eh Alhaji.
To PA, ba dole ba. Kai fa ka sani cewa kullum in na fita daga wannan sai wancan, daga waccan sai waccan.
Ai Alhaji, damuwar abin ka saba da na waje. Idan ka saba da na waje, to fa mutum sai ya yi ƙoƙari da ƙyar zai saba da na gidan nan, saboda kasuwansu ba ta ciwa. Kuma ka san na wajen nan sun fi iya style da iya ba da lokaci ga kirista ta mata, Alhaji.
Ni PA, abin da kawai nake so, idan har Allah ya kawo rabo muka sami 'ya'ya biyu uku, ni wallahi tallahi alhamdulillah. Wallahi ina shikenan fa, nawa kawai ta gama aikin ta, kawai ta bani ni ne rayuwa na.
Ai Alhaji, akwai wata sabuwa ma.
Allah.
Wallahi.
Tana ina?
Alhaji, duk lokacin da aka shirya za a ɗauko ta, za a kai ta inda aka saba kai su, wato gidan ajiya Santiago kenan, eh, filin ƙwallo.
Shagge PA.
Allah ya jaza wani.
Ai shi yasa nake son ka a kusa da ni wallahi.
Ai Alhaji, ai kai din ne Alhaji, kai ma ka iya riƙe mutane. Duk damuwa ta ka ɗauke mu. To me yasa ni ma ba zan faranta maka rai ba? Saboda in samu abin da nake so. Ai ni faranta maka rai shine nawa Alhaji. Eh Alhaji.
Alhaji, duk wanda ya biye mana mukan ai za mu ɗora shi akan hanya, Alhaji. Ya Alhajin Allah.
PA, ku ji tausayi na mana, wai ina yake ne?
Haba Hajiya, ina da ya ce miki yayi tafiya ne. Ki yi haƙuri, tafiyan wata ɗaya yi, amma saura sati ɗaya dawo. Ko? Haba Hajiya, ki zage ki barar da jiga ki da ƙaton falo da ɗaki. Ki ci abinci kala-kala sai wanda kika zaɓa. Hajiya, menene zaki kina ba kanki wahala? Tunda ni dai alhajin nan na san yana nan da ran shi, ba mutuwa yi ba.
Kai Zakari, wallahi baka san halin da nake ciki bane, shi yasa kake faɗan haka.
Haba Hajiya, ni dai na san kina cikin gata wallahi. Mata da yawa suna nema su samu rayuwa irin taki domin su more su, ba haka ba ai. Hajiya, ki kwantar da hankalinki.
PA, ba a nan gizo yake saƙan ba. Wallahi ina cikin damuwa, ba na iya bacci wallahi.
Haba Hajiya, ki ci kaji, ki sha 'ya'yan itatuwa, ki ci ki sha, ki je ki wanka Hajiya da ruwan zafi. Me damuwanki Hajiya? Sai dai in baki da lafiya.
PA, wallahi ciwon ne da ni. Alhaji ya sa min cutar da bani da maganinta wallahi.
Hajiya, Allah ya baki haƙuri. Hajiya, ya da haka?
Na rantse ba inda zaka je. Yau daga ni sai kai ne a cikin gidan nan. Kuma ka san Alhaji ba dawowa zai ba, saboda haka wallahi damuwa na yau ya zo ƙarshe.
Darasi, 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 darasi.
Samun rayuwa mai inganci yana da nasaba da yadda zamani yake tafiya. Wannan ne yasa shahararren kamfanin nan mai suna na Batul Sub ya kawo muku ingantacciyar data mafi karko akan farashi mafi sauƙin gaske, ƙasa da yadda kuke sayan data akwai ina.
Za mu iya sayan kati da kowane irin layi a ƙasa da ₦100.
Bugu da ƙari, muna siyan katin kowane network kama ga MTN, Glo, Airtel da kuma Nine Mobile.
Sannan da masu ƙananan kamfanonuwa da suke saran data a wajeje daban-daban. Muna ba da API documentation a kan farashi mafi sauƙin gaske.
Buga katin waya da data da za ka yi amfani da ita duk a cikin na Batul Sub, wanda da shi ne za ku iya duk wata mu'amalar zamani kai tsaye.
Sannan za ku iya biyan kamar DSTV, GoTV, StarTime tare da biyan kuɗin wutar lantarki da kuma data card printing.
Muna sai da katin duba jarabawa kamar WAEC, NECO da kuma JAMB. Za ku iya samun mu akan shafinmu na butulusop.com.
Sannan idan kana sai da data kuma kana da aboki shi ma yana sai da data, to idan ka gayyace shi ya zo kamfanin mu ya rijista da username ɗinka, duk datar da ya sayar to kana da commission ɗinka. Ko da ko shekara 10 yana sayar da wannan abun, to za ka samu wannan commission ɗin. Duk wani gig ɗaya da ya sayar, kana da kamasho a ƙarƙashin wannan referral ɗin. Kaga kenan idan ka kawo mutum 50 ko sama da haka, zai kasance kana da monthly salary da za ka ringa ɗauka a kowane lokaci.
Ina matasanmu masu neman aikin yi? To ga dama ta samu. Sannan ina masu buƙatar saka hannun jari? To kuma ga dama ta samu.
Albishirin da zan muku a ƙarshe shine ma'aikatanmu suna aiki 24 hours domin warware matsalolinku.
Sannan za ku iya samun adireshinmu.
Bacirawa, Kwanar Madugu.
Tsallaken yamma a Turmuzi Plaza.
Shago mai lamba 2.
Za ku iya samun mu a lambobin waya kamar haka.
Kutubo Al-Yusra Islamic Medicine tana ta kira. Don karɓar magani in dai an sha jinya tana warkewa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke bada ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'annan lambobin.
Jume, hai tasha ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Hai tasha za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Hai tasha wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kamar mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kafin mu ba shi magani ya yi amfani da shi.
Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kamun mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana bada kaso 50 gurin karɓar magani. Daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura, zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali? Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka: kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya, ko kuma rauni gurin iyali. Ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali? Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count? Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C, ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma? Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba? Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawwala wa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamanrasset. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa.
PA. PA.
Ya Alhaji, Allah ya taimake ka.
PA.
Ya Alhaji, Allah ya taimake ka.
So nawa na kira ka?
So uku.
Ya zama dole yau ɗin nan mu canza hotel.
Alu inna lillahi. Me yasa ya Alhaji?
PA, ba zai yiwu mu dinga zama inda ƙananan mutane suke zama ba da mutuncinmu a garin nan? A'a, wallahi ba zan iya ba.
Amma Alhaji, ina da shawara.
Me shawara ka, PA?
Alhaji.
PA.
Yau ko wata guda baka gida.
Na sani ai. Na san da haka. Ai a wajen ta tafiya ne ai.
To Alhaji, ya kamata ka dawo daga tafiyar nan. Hajiya tana da buƙatar ka.
What?
Allah ya taimake ka. Na ce ya kamata a dawo daga tafiyar da aka yi domin Hajiya tana da buƙatar ka.
Saboda me?
To, na gode da ka ban dama, Alhaji. Alhaji, ya kamata Hajiya ta dinga samun lokacinka ko da sau ɗaya ne a sati ko a wata.
PA.
Alhaji.
Wallahi na faɗa maka san ba na jin matan nan kwata-kwata a raina, wallahi tallahi. Wallahi.
Alhaji, za ka ji ta. Ka zauna a gida ko da na sati ɗaya ne, za ka buƙace ta.
Wai akan me yasa, PA?
To Alhaji, kai kace kana buƙatar aihuwa. Idan ba ta hakan ba, ta ina za a samu?
Haka ne. Ka kawo shawara, PA.
Haka ne, Alhaji.
Haka ne.
Ai a zauna ko da na sati ɗaya ne. Idan aka samu rabo sai mu dawo mu ci gaba da harkan da muka saba.
Allah.
Alhaji, a saya mata turaren matan nan ya ƙanshi.
Shehu jinina ne, ɗana ne, tabbas.
Ya faɗa maka abin da yake damun shi?
Ya faɗa mini.
Alhamdulillah. Me ya ce ma?
Shiri ta ne kawai irin na yaro. Kin san daɗi ne ya mai yawa, yake so rage wa kansa jin daɗi.
Daɗi kuma ya mai yawa.
Allah ya sa dai ya gaya maka gaskiyan abin da yake damun shi.
Ki rabu da shi. Yawwa, wai ma ba haka ba. Kin sake komawa gidan yarinyar nan kuwa?
Ban je ba Alhaji, amma insha Allahu zan je. Gani ne auren fa dududu wata ɗaya kenan da sati 2. A ganna ina ta zirga-zirga a gidan yarinya, ai sai duniya ta zage ni.
To kar ki je, ni zan je. Dan ba zai yiwu ba yarinya tana wani takurarren gida a hannun wani malamin jami'a matsiyaci. To dole mu je mu duba 'yanmu. Dan ba zai yiwu mu ƙyale ta ba mu san halin da take ciki ba.
Alhaji, ai aure ne, kuma tunda suna zaune lafiya ba amfanin mu je muna zirga-zirga a gidansu. Don Allah ka yi haƙuri, ni in na samu lokaci zan je.
A'a, idan kika ji shiru to wani lokacin mutuwa ne, ana cutan wani kenan.
Alhaji, ka bari zan je in Allah ya ba sai ka je ba.
Na ce kar ki je, ni zan je da kaina.
Darasi, Darasi, darasi.
In ga halin da 'yata take ciki.
Alhaji.
Na'am?
Na ce ni dan Allah PA fa kwana 2 bana ganin shi.
Mun yi faɗa.
Kun yi faɗa? Haba Alhaji, mutumin da aka san ka da shi tsawon shekara 30, sai kuma yau ɗaya kawai ka ce kun yi faɗa?
Sata ya mini nisa na kore shi. Na ce kuma ba ni ba shi kar kai ƙara zuwa inda nake.
Satan kuɗi?
A fannin noma, Your Excellency, muna buƙatar wadataccen taki da zai ishi wani manoman mu. A proposal ɗin da na tura, Your Excellency, muna buƙatar traktoci, maganin ƙwari, sannan da sare dajika.
Naji. Head of service. A dakata tukunna. Na ganki da jaka. Ya kamata ki gane fa ba club kika shigo ba. A gaban executive governor ki. Yawa. So do the right thing. Ina sauraron ki.
To, Your Excellency, na da korafe-korafe kamar biyu zuwa uku. Korafin da nake da shi shine maganan increment na salaries. Your Excellency, mutane suna kuka the high cost of living and then salaries nasu is nothing to write home about. So korafe-korafen kenan da suka faɗa, na ce to, tunda sun kawo zuwa kunnuwanmu, mu ma za mu kai zuwa kunne na gaba, saboda shi ma in ya ji ya duba abin da zai iya yi.
Na ji ki. Sai kai education.
Your Excellency, a report ɗina, in my report, a ofishina wayannan abubuwan ne muke buƙata. Your Excellency, kai ma ka san cewa ilimi ita ce gishiri na rayuwa.
Kai, kai, dakata ka ji. Ni za ka yi wani wa'azi akan ilimi? Ni nan da kake gani sai na samu ilimin sannan na zo kujerar nan. Da ban sami ilimi ba da ba ga nan ba. Idan za ka yi min magana, ka yi min magana. And be warned.
I am sorry, Your Excellency.
Be very selective as to irin kalmomin da za ka yi amfani da su kai addressing ina.
I am very sorry, Your Excellency.
Ina sauraron ka.
Your Excellency, wato maganar gaskiya ita ce makarantunmu suna buƙatar gyara a wannan jihar. Wa'yansunsu ko kujeru babu, wa'yansunsu hatta roof ma babu. Sometimes abin tausayi, when it's raining, these children do not even have a place to shield themselves from the rain. Babu aids. Wani lokaci alli wannan sai an tara kuɗi ta hanyar PTA. Babu hanya masu kyau da mutane za su zo makaranta, ɗalibai hatta malamai, saboda ba hanya mai kyau. Your Excellency, the educational fraction of this government is very poor, and you know that education is the most important thing. It is through education that everyone a better success in life.
I know that very well, and that's why I'm here. Malam.
Press Secretary,
Your Excellency.
Ka saurare ni da kyau. Duk maganar zan yi a gurin nan, idan ta sake ta fita, ina tabbatar maka da cewa you will be held responsible.
Your Excellency, ina tabbatar maka ba abin da zai fita waje a nan. Dalili kuwa shine duk wanda ya shigo nan sai na tabbatar da cewa wayansa a kashe yake. Sa'an nan ko cameraman ɗin da suke aiki a gidan nan, duk abin da suka ɗauka sai na tabbatar da cewa ya zo ya biyo ta ofis ɗina, kuma ofis ɗina ake editing ɗin shi. Kaga kuwa babu ta yadda za a yi wani abu ya fita ba tare da mun so ba.
Magana ta ƙare. Ina so in muku magana domin na ji kuna maganan manoma kaza, ma'aikata wane ne, ilimi waye waye. To abin tambaya a nan shine, da manoman da ma'aikatan da su malaman makaranta da kuke magana a kai, akwai wanda zaɓe ni cikinsu? Babu wanda ya zaɓe ni. Tattara ƙuri'u suka yi suka zuba wa wa yake da suna wannan mutumin. Kuna ji kuna gani. Sannan aka yaudare ni. Dukkan mutanen da na ɗauki kuɗi na ce su bawa al'umma su yi min ayyuka, duk ba a yi ba. Sai kuke tunanin cewa ni yanzu na yi zubi ba zan kwasa ba? Ai ƙarya ne. Ban ci ku kuna maganar a'a an samo foreign aid daga nan, a'a an samo sponsorship partners na wani project da za a yi ba. Abin da ya kamata in ji daga gare ku kenan, domin yanzu kuɗin muke nema, mu ma sai mun cika aljihunmu sannan mu saurari al'umma. Aiki fa za a yi aiki, amma wallahi ba yanzu ba, sai sun jira. Sai na cika aljihuna tab yadda na yi zubin nan na adashi, sai na kwasa sannan a zo a yi aiki. Ko ba kwa so ku mori roman demokradiyyar ne?
Your Excellency, mu ma'aikata a shirye muke, mun shirya, dama damar ka muke jira.
Magana kenan. Ba za ku zo ku same ni kuna wani magana da wani wane ne, ma'aikata sun ce kaza, manoma sun ce kaza, waye sun ce kaza. Su suna da bakin magana? Zaben mu suka yi, ba kuɗin muka sa ba muka siyi kujerar. PA, ba mun yi magana akan ina so in gana da Alhaji Mustapha Ɗalibi da kuma Alhaji na Allah ba?
To mun samu ganin na Allah, amma dai Mustapha Ɗalibi ne har yanzu ba mu same shi ba.
Ba dai cewa ya ba zai zuwa.
To kusan hakan ne dai gaskiya, saboda ba mu samu cikakkiyar amsa daga gare shi ba.
ADC, ku gayyato min shi a hukumance, ku nuna mishi cewa akwai wata matsala wadda ta shafi jihar nan da mai girma gwamna yake so ya tattauna da shi.
An gama sa, yanzu yanzu dan nemi ganin kwamishina.
Go ahead. Je ka. Fiye ka tabbatar da cewa sun kawo min shayi ko?
To yanzu za mu shiga labarin Amjadu da Asadu, 'ya'yan sarki Kamar Zuma. Haka ne?
Haka. Abba, na karanta.
Au, kai kama karanta? To, amma ai Hajara bata karanta ba. Ko? Mama na kin karanta? To kaga ita bata karanta ba. To yanzu kai zan baka assignment. Kai za ka karanta mata shi daga farko har ƙarshe tunda ka karanta ko?
Yallaɓai kenan. Kai na fuskanci lamarin kama ga baki ɗaya wannan faɗuwar zaɓen bai tayar maka da hankali ba.
Munirat kenan. To Munirat, menene zai wato ɗaga min hankali ko kuma dan na faɗi zaɓe zan shiga cikin damuwa? Bayan na san yin hakan Allah yana nufina da wani alkhairi ne domin ya ɗauke min nauyin hakkin mutane, tambayoyin da za mu akan mutane miliyoyi.
Mama, ina so a dinga ce min ɗan gwamna.
Malam Amir, kana ji na? Rayuwa abu ne mai sauƙi. Kakka yadda ka sa wa kanka Girman kai da jiji da kai, ka ji ko? Ita rayuwar nan ba komai ba ne a cikinta. Ka ji? Kakka tashi da wannan ɗabi'a. Duniya abu ne mai sauƙi. Hmm? Ka fahimta? Sannan kuma duk wani daraja da mutum yake da shi a duniyan nan ba zai kai Ahlul Baiti ba. Ka ji? Ko Nana Fadima radiyallahu anha, yar fiyayyen halitta Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a rayuwarta a duniya aka mata bishara da cewa ita ce shugabannin ko kuma shugaba ta matar aljanna, amma hakan bai sa ta ɗagawa ba. Ba a ganta da girman kai ba, ba a ganta da wulaƙanta mutane ba, ba a ganta da jiji da kai ba. Kai, a tarihi ma ya zo da cewa da za a mata aure, mahaifinta Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, har aka kai ta gidan aure, ba a kai ta da wasu kayan kyale-kyale a ce ko gold ko a'a, saboda tawari'u da ƙasƙantar da kai. Haka rayuwa take. Ka ji ko? Zaka koya ka ko?
Allahu Akbar. Ai mu 'ya'yan manya a ƙasar nan da bukukuwansu da duk wani abin da ya shafe su na daban ne da sauran al'umma.
Baba, ka ce kai baka ji haushi ba da ka faɗi a zaɓe?
Diyata, ban ji haushi ba da na faɗi a zaɓe. Daɗi ma na ji. Domin me? Allah ya sauƙaƙe min wato nauyin mutane miliyoyi a kaina. A rayuwar nan za mu mutu kuma za mu je gaban Ubangiji. Akwai tambayoyi fa. Mulki, kin ga mulki? To mulki amana ne. Domin me? Za a tambaye ka akan hakkin mutanen da ka mulka a rayuwarka. Sannan kuma akwai tambayoyi dangane da abin da yake faruwa a rayuwarmu wanda muna mantawa da mutuwa. Menene wannan? Shine za ka ga ko kuma za ku ga 'ya'yan manyan-manyan mutane ana kai su ƙasar waje su je su yi karatu, 'ya'yan talakawa kuma a bar su a ƙasan. Sannan kuma za a iya gyara ilimin a cikin ƙasan, amma ba za su yi ba. Haka zalika za a bar talaka ya kwana da yunwa, wanda akwai damar da za a gyara domin a janye wannan yunwar, kowa ya wadata. Haka sannan asibiti za ki ga waɗansu sun mutu saboda me? Ba su da kuɗin magani. Wasu kuma ba su da kuɗin da za a musu operation, wanda hakkin mutane ne akan shugabanni su ɗauki wannan nauyin, saboda muna da wannan dukiyar da wannan halin da za a ɗauke wannan nauyin, mutane su sami ingantaccen lafiya, ingantaccen ilimi, ingantaccen rayuwa. Wannan fa duk za a tambaye mu akai. Subhanallah. Hajara, abubuwan suna da yawa. Kin ga mulki? Mulki masifa ne. Ni wannan da kuke gani na fito nema, ba ni na fito nema ba, Hajara. Mutane ne, al'umma suka ga cancanta ta, suka tsaya suka fito da ni. Ni kuma na fito domin in ƙwace musu hakkinsu. Sai kuma Allah bai yi hakan ba, sai ya sauya min. Da rashin samun a gare ni alkhairi ne, domin Allah shi kaɗai ya san meye dalilin da ya sa min haka. Idan ya so sai ya bani yau, in ya ga dama sai ya hana ni gobe. Kin ga Allah yana nufin wani abu ko? Ya diyata? Kamar bugawa ne ko? A.
Ina zuwa. Kalle shi zai fita, kalle shi.
Darasi, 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 darasi.
Yawa, barka. A lafiya kalau.
To, alhamdulillah.
Gayyata ce daga ofishin kwamishina.
Ok, me ya faru?
Gwamna ne ya umarci kwamishina cewa ya gayyaci kowanne babba a wannan jiha tamu.
To, me ya faru kuma?
Saboda inganta tsaro.
Ok. To, a ina ne za a yi, ko kuma dai a nan headquarter za a yi?
A'a, ai tun da gwamna yana cikin zaman, ka san cewa a gidan gwamnati za a yi zaman.
Gaskiya ne. To, Allah ya kai mu, insha Allah zan halarta.
To, ba damuwa sa, mun gode.
Na gode.
Darasi, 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 darasi. Darasi, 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 darasi.
Idan an gama zaman bai ɗaya, ina so zan gana da ɗalibi da kuma na Allah su kaɗai.
Okay, Excellency.
Baya ga haka kuma sai kuma kai da Bahago.
Insha Allah ranka daɗe, za a yi haka.
Abin da nake so da kai shine ka tabbatar da cewa sun zo sun zauna sun jira ni, sannan in fito in same su, ko da yadda su ko ba yadda su.
Za a yi hakan insha Allah ranka daɗe.
Yawwa, yanzu ya kamata ka kira min wa'annan sarakuna.
Darasi, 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 darasi.
Shehu, lafiya ka shigo haka?
Hello.
Amma ai haka da ka shigo sai da ka rufe ƙofa.
Saboda ina so na miki wata tambaya ce, kuma ina so ki bani amsar gaskiya tsakaninki da Allah.
Haba Shehu, wace irin tambaya ce zaka min da har sai ka rufe ƙofa? So nawa kake shigowa ɗaki na baka taɓa rufe ƙofa ba sai yau. Ina jin ka.
Hajiya.
Na'am Shehu.
I'm very serious. Ina buƙatar amsar tambayar nan daga wajenki a yau kuma a yanzu.
Wace irin tambaya ce haka Shehu? Ni ba har ka fara tsorata ni. Ina jin ka.
Hajiya.
Na'am.
Waye ubana na asali?
Darasi, darasi, darasi.
Sirrin kasuwanci na, duk da ni mai ƙaramin ƙarfi ce, amma hakan bai karya min da gwiwata ba, ina tsaye dam akan ƙafafuna.
Yanayin faɗaɗar kasuwancin kayan marmari na ya ƙaru bisa kaso mai yawa, duba da yanayin yadda kwastomomi na suke share mana hawaye.
A koda yaushe na fito kasuwanci na ina jin daɗi, kwastomomi na suna cewa suna jin daɗin mu'amala da
Kwastomomi na su ne abin alfahari na, domin su ne abokan zamana a kullum a wajen sana'ata ta kwalliya.
Kwarai da gaske, da datar Dorosoft nake amfani wajen tura mu kwastomomi na style na kalar ɗinkuna na. Tsadar datar da take addabar mu yanzu a faɗin Najeriya, Dorosoft ne kawai suka yi fice wajen sauƙaƙa mu kwastomominsu a wajen mu'amala.
Datar Dorosoft ita ce sirrina.
Sirrin kasuwanci na shine amfani da datar Dorosoft.
Kasuwancin zamani a yanzu sai an haɗa da datar Dorosoft.
Ina ma'abota saye da sayar da data ga Dorosoft. Dorosoft kamfani ne da yake sayar da data kan farashi mai sauƙi ƙasa da duk yadda ake sayar da ita a ko'ina a faɗin Afirka. Ga masu application na data, muna da API documentation. Za ku iya haɗaka da kamfaninmu domin faranta wa kwastomominku. Sauke Doro app akan manhajar Play Store ko kuma Apple Store domin cin wannan garaɓasa. Kada ku sake a baku labari. Dorosoft ba mu da na biyu.
Wannan magani da kuke gani shine full treatment na masturbation. Ana amfani da shi tsawon sati 3 a rabu da wannan matsalar. Wannan itatuwa ne akalla sun kai kala 20 a ciki.
Duk mun haɗa su ne saboda magance wannan matsala na al'aura, ƙanƙancewar gaba, saurin inzali da sauransu. Za ka yi amfani ne da shi tsawon sati 2 zuwa 3. In gabanka ya ƙanƙance ya takure, idan kana shafa wannan maganin gabanka zai sake, yawa zai daina ƙanƙancewa. Ko da yana ƙanƙancewa zai sake, jijiyoyinka za su sake. Akwai sirrika a ciki irin su man zaitun, man kanamfari, man na'ana da sauran mayuka a ciki bi iznillah. Wannan kuma turare ne, hayaƙi ake da shi. Za ka yi amfani da shi saboda ko da a ce kana aikata wannan istimna'in a lokacin iska ya shiga jikinka. Domin idan iska ya shiga jikinka ne za ka ga ka je kana ta fama da magungunan sanyi iri da iri domin ka ka samu lafiya akan matsalolinka, ka ga ka kasa samun lafiya. To za ka riƙa yin wannan turaren. In akwai iska a jikinka zai dakatar da wannan iskan shi wannan turaren domin ka yi amfani da waɗannan magungunan su yi maka aiki. Saboda akwai waɗanda za ka ga sun je suna ta amfani da magunguna iri daban-daban na sanyi, su ce sun yi sun yi baya yi. To in dai ka aikata wannan istimna'in, iska yana iya shiga jikin mutum a wannan lokacin. Shi yasa muke haɗawa da wannan. To bi iznillah in aka yi amfani da shi tsawon sati 2 za a rabu da wannan matsalar gaba ɗaya. Akwai masu fama da ulcer. To ulcer ko ya kai shekara nawa ne a jikinka, insha Allah za ka rabu da shi muka baka wannan maganin. Akwai itatuwa daban-daban shi ma a ciki. Insha Allah za a rabu da matsalar cutar ulcer. Akwai masu fama da matsalar sanyi na mara. Iyayenmu mata suna fama da irin rikicewar al'ada ko irin jin zafi lokacin saduwa da abubuwa dai matsaloli na mata. Insha Allah idan suka yi amfani da wannan duk za su fitsarar da shi su samu lafiya sosai bi iznillah. Cibiyar Sassauci muna da reshe a ƙasar Nijar a cikin garin Maraɗi, sa'annan muna da reshe a ƙasar Cote d'Ivoire a cikin garin Abidjan, sa'annan muna da reshe a ƙasar Saudiya a cikin garin Makka, sa'annan muna da reshe a ƙasar Benin cikin garin Malanville, sa'annan a cikin Najeriya muna da ofis a cikin garin Kano, Lagos, Abuja, Sokoto, Maiduguri da kuma Bauchi da kuma garin Kaduna. Duk garin da kake in dai bamu da ofis a nan, za mu tura maka saƙon maganinmu ya isa gare ka cikin aminci bi iznillah.
Darasi, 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 darasi. Darasi, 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 darasi.